Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So kashi na 5, wanda Bilkishuwa ta rubuta. Yasmin ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Kuma muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Kar ku manta da danna mana subscribe domin kasancewa da labaranmu a koda yaushe kuma cikin lokaci. Ga masu ɗaukar nauyin littafi ko kuma tambayoyi a kan littattafan da muke karantawa, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Muna godiya sosai da sosai. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hakanan yayin nasu suka yi ta dukansu, sai da suka gaji don kansu suka ƙyale su. Gaba ɗaya Sufiyan ya galabaita, ko ɗan yatsansa ma baya iya ɗagawa. Ita kuwa tuni idanunta suka ƙaƙƙafe, numfashinta ya ɗauke. Jin yanzu baya jin nishin da take yi, ya yi saurin ɗago ta. Abin da ya iya fahimta kawai sumammen jikinta. Hankalinsa a matuƙar tashe ya shiga taɓa kumatunta, amma ya ji sam ta ƙi motsi. Miƙewa ya a wahalce zai nufi dispenser, ya jiyo muryar Daddy na kashe masa warning da cewa duk wanda ya taɓa ta, to Allah ya isa bai yafe ba. Jiki ba ƙwari ya dawo ya ci gaba da gwada ko za ta tashi, amma a banza. Sannan Daddy ya ce kafin ya lissafa 5 karuwan nan ta bar mai gida, idan ba haka ba kuwa zai kira polisawa su wulaƙanta mai ita. Daddy ya faɗa, da ƙyar Sufiyan ya samu ya miƙar da ita, ya saƙala hannunta a kafaɗar shi, sannan ya shiga takawa yana nishi da ƙyar, don yadda jikinsa shi ma kaɗai yake karkarwa. Kuma gaba ɗayanku na wajen nan duk wanda ya taimaka mata ban yafe masa ba. Ya magana yana jiran ya ga Sufiyan zai ajiye ta a wajen, amma ko a jikinsa. Daman ya sani ko da tsinuwa ya yi Sufiyan ba ji zai yi ba, sai ya taimaka mata. Miƙewa Momi ta yi za ta bi su, ya ce wallahi Hajiya Rukayya kin dai ji na rantse, taku ɗaya idan kika ƙara a bakin aurenki. Cak ta tsaya kamar an dasa ta a wajen. Sai da suka zo fita ne daga falon Sufiyan ya juyo yana kallon mominsu da ke tsananin kuka. Kallo ɗaya ya yi wa daɗin nasa sannan ya sa kai ya fice. Direct motarsa ya wuce ya sanya ta a gidan baya. Ragowar ruwa ya hango ya yi saurin ɗauko shi ya shiga yayyafa mata. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ja wani dogon ajiyar zuciya. Da sauri ta dafe kanta da ke barazanar tarwatsewa. Ganin haka ya sa shi rufe motar. Ya nufi side ɗinsa, bedroom nasu ya wuce ya fiddo da wata jaka sannan ya buɗe durowa ya kwashe kaf kuɗin da ke ciki ya zuba a jakarsa ya rufe. Fitowa ya rufe side ɗin nashi ya wuce mota. Ya shiga ya tada da ƙyar. Buɗe musu gate mai gadin ya yi suka fice. Kai tsaye Ni'ima Hotel ya wuce da su. Ikon Allah ne kawai ya kai su da ke duk a galabaice suke. Ɗaki ya kama ya shiga da ita ya kwantar da ita a ƙaton royal bed ɗin da ke ɗakin. Sannan ya ciro wayan da ya kira family doctor ɗinsu ya shaida masa inda suke. Bai wani jima ba ya zo ya duba ta, sannan ya sanya mata drip, ya mata allurar bacci. Magungunan da za ta buƙata ya rubuta sannan shi ma ya rubuta masa wanda zai buƙata. Kasancewar two bedroom ne a ɗakin da ya kama ya wuce ɗayan ya nufi toilet ya haɗa warm water ya yi warming kanshi sannan ya kwanta, shi ma wahalallen bacci ya ɗauke shi. Sai wajen ƙarfe 3 ya tashi yana ɗan jin sauƙi a jikinsa. Toilet ya nufa ya ɗauro alwala ya fito ya tada sallah. Bai tashi ba sai da ya gabatar da sallar la'asar. Na sosai ya yi wa 'yar uwar tasa addu'a a kan Allah ya bayyana gaskiyar lamari. Bayan ya gama ne ya nufi nata ɗakin inda ya tarar ta tashi, sai koke-koke take, tsantsan yadda ta galabaita ya sa sautin kukanta baya fita. Da sauri ya ƙaraso ya cire mata drip ɗin sannan ya shiga kwantar mata da hankali. Sai da ya samu ta yi shiru ya nufi toilet Ya haɗa mata warm water. Ganin jiri na neman kayar da ita ne ya yi saurin riƙo ta ya raka ta ƙofar toilet ɗin ya dawo. Sawa ya aka yi musu odar abinci, kafin ta fito aka kawo, ya zauna jiranta. Ita kan a toilet tsantsan azaba ya hana ta wanke fuskarta don ji take kamar attarugu ake sa mata. Da ƙyar ta samu tana kuka ta wanke fuskar, ba za ta kafin ta fito ne ta ɗaura alwala ta fito. Kayan da ta cire ne ta mayar, sannan ta biya sallolinta. Addu'a ta yi sosai a kan Allah ya bayyana gaskiyar lamarin ita ma. Haɗa kai da gwiwa ta yi tana ci gaba da sana'arta ta kuka. Don kuka kamar idanunta za ta zazzago haka take ji. Ga wani irin zugi da raɗaɗi da jikinta yake mata gaba ɗaya. Har ya shigo ba ta sani ba sai da ya ƙaraso ya dafa ta sannan ta ɗago tana ganin dishi-dishi. "Daddy ya kore ni daga gidansa ko?" Ta tambaya cikin dasasshiyar muryarta. Ganin ba shi da niyyar yi mata magana ne. "Ka faɗa min, ya kore ni ko? Ya yarda ni karuwa ce ko? Momi ma ta yarda ko? Yaya Nasir da Ibrahim ma duk sun yarda a kan hakan ko?" Ta ƙarasa maganar ne wani hawaye yana fito mata. Janyo ta jikinsa ya rungume. Shi ma ya shiga taya ta kukan. "Ka tashi ka tafi ka bar ni, ni na san kai ma ka yarda da maganar da suke faɗa." Ɗago ta yana kallon ta yayin da ita kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Sistata, ina son ki faɗa min gaskiya abin da ya faru. Babu ƙarya a tsakaninsu, balle ɓoye-ɓoye." Don haka ta fayyace mai duk abin da ya faru. "Ba kya tunanin Aishan can da Lubabatu ne suka haɗa komai?" Ta ce, "A'a ɗan uwa, na gaskata su, ko wani na tabbata ba za su taɓa yi min haka ba. Na fi tunanin wani ne ya yi min wannan abun amma ba su ba." Kallonta kawai ya tsaya yi yadda ta ɗan yarda da su. Ta aza wannan fanɗararrun ƙawayen nata yadda haka. Shi kam ya yi imani su ne suka shirya mata wannan tsiya. Miƙar da ita ya suka nufi falo. Abinci ya dafa da ya musu oda ne ya ɗauko. Saboda ta ɗauko ɓoyayyiyar yunwar da ta taso, ga shi kuma ba ta jin za ta iya ci. Da ƙyar ya samu ta ci kaɗan ta sha maganinta, sannan shi ma ya ci ya sha maganinsa. Miƙewa ya zai fita ta yi saurin riƙo hannun shi. "Kai ma tafiya za ka yi ka bar ni? Kai ma ka yarda ni karuwa ce kenan. Don Allah ka tausaya min, ba ni da kowa sai kai, idan ka guje ni ban san ya zan yi ba. Ban san ya rayuwata za ta kasance ba, don Allah ka zauna da ni. At least ciwon da ke cikin zuciyata na san zai ragu in ina ganin ka a kusa da ni. Don Allah ka tsaya ka ci gaba da kare ni." Ta faɗa tana kuka sosai. Juyowa ya tsuguna ya riƙo hannunta ya haɗa da nashi ya fara magana a natse. "Na yi miki alƙawarin ko ma meye zai faru ina tare da ke. Kar ki damu, duk wahalar da za mu sha za mu sha tare. Ki daina kukan nan haka nan. Yana cutar da ni ba kaɗan ba. Zan je in siyo miki kaya ne, zan dawo yanzu." Ya ƙarasa yana share mata hawayenta. Kai kawai ta iya kaɗa mai, ya tashi ya tafi. Country Mall ya nufa ya yi mata siyayya kamar ba gobe. Daga nan ya wuce kantin Kwari shagon Sammanin Fatu ya siyo mata haɗaɗɗun super materials. Ya wuce wajen tela nata a Zoo Road ya ba shi ɗinkin. A hanyar dawowa ne ya tsaya a wani downtown ya siyo mata pizza da shawarma da sauran ice cream dai duk abubuwan da ya san tana so. Ko da ya dawo sa'an nan ta sana'ar nan tata ta kuka take yi. Ya ajiye abin da ya shigo da shi ya nufe ta da sauri. Aikin rarrashinta ya soma yi har ya samu ta tsagaita da kukan. Hannunsu ya haɗe a waje ɗaya ya ce, "In har kina son mu shirya ki daina wannan kukan haka, idan ba haka ba ni ma zan yi tafiya ta na bar ki. Sau nawa kike son na faɗa miki yadda kukan nan naki yake ƙona min zuciya? Kina son na tafi ne ni ma?" Girgiza mai kanta ta yi, ya shiga. Tana share hawayen nata, murmusawa ya ce, "To shi kenan, ba zan tafi ba, amma sai kin yi min alƙawarin daina kuka." Shiru ta yi, ba ta shirya magana ba. Ganin haka ya fara yunƙurin tashi. "Tunda ba za ki min alƙawari ba ni ma gwara na tafi."
Na maka alƙawari, don Allah kar ka tafi. Ta faɗa tana shirin sanya sabon kuka. Ok, to shi kenan, bari na je na yi sallah na dawo, ke ma ki yi, kin ji? Kaɗa mai kai kawai ta yi, ya sa ya fice. Sannan ta nufi ɗakin da ta yi wanka don ta ji daɗin jikinta. Ko da Sufiyan ya fito daga masallaci, motarsa ya shiga ya nufi gida. A ƙofar gidan ya tsaya ya kira Abu mai yi musu aiki. Ya umarce ta da ta je ɗakin Sadiya ta kawo masa fasfot nata. A hankali take duban falon, ganin babu kowa ta shige ɗakin Sadiya da ke yana kusa da na Hajiya Rukayya. Kasancewar ita take gyara mata ɗakin ya sa ta san inda take ajiyewa. Nan take ta ɗauko ta fito. Hamdala ta yi ganin har ta fita daga falon babu wanda ya ganta. Da saurinta ta nufi gate ɗin ta fita. Sufiyan ta kira ba ta ga inda ya yi fakin ba. Hasken motar da ta gano ne ya sanya ta nufi gurin. Miƙa masa ta yi godiya ya tafi, ita kuma ta koma gida. Tun a hanya zazzaɓinsa ya dawo, da ƙyar ya iya ya ƙarasa da kanshi. Yana fakin ya nufi ɗakin nasu, nan ya tarar da ita a kwance a ƙasa, ta riƙe kanta da gaba ɗaya hannuwan nata guda biyu. Jikinta ban da rawa babu abin da take, tana kuka. Duk halin da yake ciki haka ya daure ya nufa inda take, da sauri ya zauna ya ɗago kanta ya ɗaura a kan cinyar shi. A hankula ya cire hannayen nata ya sanya nashi ya fara yi mata kamun kai. A hakan wani wahalallen bacci ya ɗauke ta, yana son ya mayar da ita ɗaki amma ya rasa ta inda zai soma don yadda jikinsa yake rawa ga wani irin sanyi da ke ratsa shi ko ta ina. Kwantar da kanshi ya a kan kujerar da ke bayansa, a hakan shi ma wani wahalallen baccin ya ɗauke shi. Duk rashin imaninka in ka gansu sai ka tausaya musu, don gaba ɗaya jikinsu ban da rawa babu abin da yake yi, hakan ne zai tabbatar maka da ba ƙaramin jin jiki suke ba. Ƙarfe 4:30 na asuba ita ta soma farkawa, addu'a ta yi sannan ta miƙe zaune, kallon Safiyan da ke bacci a wahale ta tsaya yi, tausayinsa ne ya mamaye mata zuciya, ba za ta iya yafe wa wanda ya jefa rayuwarsa a cikin ƙunci haka ba. Duk dalilin ta ɗan uwanta mai ƙaunarta ya shiga wannan halin. Wasu siraran hawaye ne suka shiga zubo mata yayin da zuciyarta ke raya mata ta gudu ta bar shi. Don ita ya kamata ita kaɗai ta sha wahalar rayuwa babu shi. Kuma wani sashi na zuciyarta take hana ta don yadda ya sadaukar da farin cikinsa gaba ɗaya a kan nata, bai kamata ta yi mai haka ba. Hannunta ta kai ta share masa zubar da ke goshinsa, nan ta ji wani mugun zafi a jikinsa da ya ɗauka. Miƙewa ta yi ta nufi toilet ta ɗauro alwala sannan ta zo ta da shi. Alwala ya ɗauro da ƙyar ya fito suka yi sallah, bai samu damar yin azkar nashi ba, ya nufi ɗaya bedroom ɗin ya kwanta. Bayansa ta tafi ta shiga toilet ɗin da ke ɗakin, ta ɗauko wani roba ta zubo ruwa mai kyau a ciki. Sannan ta ɗauko bulun towel ta saƙale a jikin hanger ta fito. Stool ta janyo ta zauna sannan a natse ta dinga tsoma towel ɗin a cikin ruwan tana matsewa tana danna masa a jiki. Sai da temperature ɗin nasa ya sauka sannan ta je ta zubar da ruwan ta dawo. Nan ta iske shi har ya koma bacci, don haka ita ma ta nufi nata ɗakin. Kasa bacci ta yi tana tunanin mominsu ko a wane hali take yanzu na rashin sa sa a ido, Allahu a'lamu. Kukan da bata san ranar tsayawarsa ba ne ya ƙwace mata. Duk iya tunaninta don ta gano wanda ya yi mata hakan ta kasa. Abin da ta riga ta yarda da shi shine Lubabatu da Aisha ba za su taɓa cutar da ita ba, dole wani ne ya yi mata haka. Kuka ta ci kamar ba gobe sai da zazzaɓin ta da ciwon kan suka dawo, sannan ta tsagaita ta koma zubar da zafafan hawaye, bata san lokacin da bacci ya daɗa ɗauke ta ba. Ƙarfe 12 na rana ne Sufiyan ya farka, zazzaɓin ya sauka, wanka ya sannan ya fito falo, ganin bata nan ya leƙa ɗakinta inda ya iske ta tana bacci a takure. Tausayi ma ta bashi sosai ganin yadda ta zabge kwana biyu.
Gaba ɗaya fuskar nan tata ta ƙare ta rame yayin da waɗannan hotunan suka shiga yi masa yawo a kai. Duk yadda ya so yarda ta aikata, zuciyarsa ya ƙi ba shi haɗin kai. Don haka ya yarje wa kansa ba ta aikata ba. Gyara mata rufuwan da ta yi ne sannan ya koma falo. Bai damu da wani yin breakfast ba, ya ɗibi passport nata ya fice. Gurin abokinsa da ke harkar biza ya nufa don samo mafita, don ya yanke mafita ɗaya ya samo, ya yanke ya bar ƙasar da ita, bayan wasu shekaru ta dawo. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka shiga yi musu processing na biza. Sai da ya gama komai na tafiyar tasu sannan ya koma. A falo ya same ta, ta zuba uban tagumi, ta lula duniyar tunani. Duk sallamar da ya mata ba ta ma san yana yi ba, har sai da ya ƙaraso ya dafa ta sannan ta ɗago a firgice tana kallon shi. Zama ya a gefenta ya ce, "Kin ci abinci?" Kaɗa masa kai kawai ta yi. Don haka ya kira receptionist ya musu oda. Ba a ɗau lokaci ba odar nasu ya iso. Haɗe fuskar shi ya babu alamar wasa ya ce ta sauko su ci. Ganin ransa a ɓace kuma ba za ta iya jure hakan ba, ya sa ta sauko ta tankwashe ƙafa. Ta ɗau spoon ɗin a hankali ta soma cin abincin. Ganin ta soma ci shi ma ya joining nata. Ringing wayarsa ya sanya ya ɗauka duba, sai ya ga Momi ce take kira. Suna gani ya katse ba tare da Sufiyan ya yi attempting ɗin ɗauka ba. So take ta yi mai magana amma ta kasa don yadda annurin fuskarsa ta sauya. Kiran ne ya ci gaba da shigowa amma still ya ƙi ɗauka. Ganin kira na tara na shirin yankewa, ta yi saurin kai hannu za ta ɗauka, cikin zafin nama ya riga ta ɗaukewa. Ya kashe wayan ma gaba ɗaya. Kallonta ya tsaya yi ganin yadda ta shiga rera kuka kamar wacce za a cire wa rai. Na sosai ta ba shi haushi don duk kalar abubuwan da yake yi yana yi ne saboda ita. Ko ta kanta bai yi ba ya wucewarsa ɗaki. Wayan nashi ya kunna ya shiga neman wani abokinsa da suka yi karatu a can ƙasar Cyprus tare, amma shi ma ba ɗan ƙasar ba ne, ɗan Saudi Arabia ne. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗauka inda suka shiga gaisawa kamar suna kallon juna. Nan ya shaida masa zai zo Saudi kuma tare da Sadiya. Cike da ƙin yarda ya sake nanata sunan. Faɗin irin farin cikin da ya shiga ma ɓata baki ne don yadda yake matuƙar so da ƙaunarta. Hira suka yi sosai kafin su yi sallama suka kashe wayar. Kamar yadda tela ya mai alƙawari, ya gama ɗinkunan ya kawo wa Sufiyan. Tun kuma abin da ya faru ranar suke fushi da juna, hakan kuma ba ƙaramin damunsu yake ba, amma an rasa wanda zai fara sauke girman kai nasa a cikinsu. Shirye-shiryen tafiya nasu suka ci gaba da yi, har kuma lokacin bai faɗa mata me yake shirin yi ba. Bayan sati ɗaya ne ya kama ranar da jirginsu zai tashi. Tun 6 ya gama komai nasa don jirgin ƙarfe 10 za su bi. Ɗakinta ya shiga, ya ganta tsaf-tsaf kamar ta san da tafiya a gabansu. A hankula ya ƙaraso kusa da ita ya zauna, ita kuma ta sake haɗe rai. Shi dariya ma ta bashi, amma ya ɓoye ya shiga ba ta haƙuri, ya kuma shaida mata idan akwai abin da take buƙata ta faɗa masa, don yau za su bar ƙasar gaba ɗaya. Tsayawa ta tana kallon shi, gaba ɗaya ta rasa me za ta ce. Ganin haka ya haɗe hannunsu guri ɗaya, yana mata bayanin dalilin da ya sanya ya yanke shawarar su bar ƙasar da ita. Ba ta da wani zaɓi, don haka kawai ta amince da shawararsa, ta kuma nemi alfarma da ya bar ta ta sake sanya mominsa a ido kafin su tafi. Don a zuciyarta ta riga ta yanke in har ta bar ƙasar ba za ta sake dawowa ba. Ganin ya nuna ƙin amincewarsa ya sanya ta haƙura ba don ranta ya so ba.
Abubuwan da za ta buƙata ta ci gaba da haɗawa, sannan suka dawo falo suna hirarsu irin na 'yan uwa. Ƙarfe 9:30 ne aka kai musu kayansu tsaf mota, sannan ya kira ta ya ba da key na ɗakin suka tafi. Ba su daɗe da zuwa airport ba aka soma kiran passengers. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata mai ban tausayi, ganin tana ji tana gani za ta bar mahaifarta da family ɗinta gaba ɗaya. Rarrashinta ya shiga yi, jin ana ta kira, sannan ya kalli abokinsa da suka zo airport ɗin tare ya ba shi makullin motar ya ja, sannan suka nufi jirgi. Suna tafiya tana waiwaye tana kuka sosai har suka soma hawa step na jirgin. Ko da suka zo shiga sai da ya yi da gaske ya samu ta shiga. Shi kansa sai da ya share ƙwalla saboda tausayinta, ga kuma yadda take kuka kamar numfashinta zai fita. A hakan wani wahalallen bacci ne ya ɗauke ta. Hamdala ya yi ga Ubangiji ganin ta yi bacci, kuma ikon Allah har suka je ba ta tashi ba. Muhammad Khalifa da ke zaune a airport yana jiran isowarsu. Yana jin ana sanar da saukar jirgin nasu ne ya sauke wani kyakkyawan ajiyar zuciya. Yau zuciyarsa za ta ga abin da take so da idanuwa. Jin an dafa shi ne ya saurin ɗagowa. "Sufyan Habibi," ya faɗa cikin farin ciki, da sauri ya kai dubansa kan Sadiya. Sai dai ba haka idanunsa suka so ganinta ba, don yadda idanunta da fuskarta suka yi mugun kumbura. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango matsananciyar damuwa a tare da ita. Kallon tuhuma ya jefa Sufiyan da shi, shi kuma ya basar ganin kada ya ɗebi. Ganin haka ya ɗebi kayansu suka nufi mota kawai. Sai da suka nufi hanya ne sannan ta gaishe shi da disasshiyar muryarta, cike da kulawa ya amsa. Daga haka kuma ba wanda ya sake yin magana har suka isa gida. Kyakkyawan tarba suka samu, amma duk da haka Sadiya ta kasa sakewa. Khalifa uban rawar kai sai ka rantse da Allah soyayyar da yake da Sadiya. Don yadda yake nuna wa familinsa kenan. Kwanansu 2 da zuwa Sufiyan ya fayyace mai duk abin da yake faruwa. Sosai ya tausaya mata ya kuma yi alƙawarin kulawa da ita har ƙarshen rayuwar shi. A karo na biyu ya sake roƙon Safiyan da ya ba shi ita, amma sam ya nuna mashi har abada ba zai taɓa yi mata abin da ba ta so ba, sai dai in ta amince. Tare da Khalifa suka kai ta makaranta, ya yi niyyar ta zauna a hostel, amma sam Khalifa ya ce bai san zancen ba. Dole Safiyan ya yarda ta zauna a gidan su Khalifa ba don ya so ba. Kwanansu 4 Sufiyan ya shaida mata gobe zai koma Najeriya. Ai faɗin tashin hankalin da ta shiga ma ɓata baki ne, don tun a lokacin ta soma rera kukan da ya zamo mata sa'a. Lallashin duniyar nan an yi amma ta ƙi ji. Washegari Sufiyan ya yi niyyar tafiya ba tare da ya yi mata sallama ba. Khalifa ya hana, don dole ya yarda ya nufi ɗakinta da suke don su yi sallama. Tana jin ƙamshin turarensa ta yi saurin juya masa baya daga kwancen da take. Ba kalar surutun da bai mata ba, amma ko na kansa ma ba ta yi ba. Haka ya miƙe jiki a sanyaye ya pecking ɗin forehead nata ya fice daga ɗakin. Yana fita ta rushe da wani masifaffen kuka. Ba za ta iya fasalta yadda take jin haushi ba, ta ya za ta iya rayuwa ba tare da shi ba? Sufiyan ma kam kamar ba namiji ba. Zagewa ya yi shi ma ya shiga rusa kuka kamar ba gobe. Bai taɓa tsammanin irin wannan ranar za ta zo a rayuwar shi ba. Khalifa ke aikin rarrashinsa har suka isa airport. Tuntuni an fara kiran passengers ma, don haka ya yi saurin jan trolley nashi ya yi gaba. Haka ya kusa isa step na jirgin ya dawo, ya damƙe hannun Khalifa. Ya ce, "Khalifa, na baka amanar Sadiya, ba ta da kowa a nan sai kai, don Allah don Annabi ka yi ƙoƙari ka kula da ita kamar yadda za ka kula da rayuwarka, ka tsaya mata, ka ci gaba da kula, don Allah kar ka bari wani abu ya cuce ta." Damƙe hannunsa shi ma Khalifa ya ce, "Na yi maka alƙawari Sufiyan, insha Allah zan kula da ita."
Fiye da yadda ma za ka kula da ita. Jin yadda ake ta announcing jirgi zai tashi ya sa Safiyan ya sake shi ya nufi jirgi yana ta waiwaye. Tun da ya tafi yake ta tunanin memory nasu da suka yi sharing tare da ita. Tun suna ƙanana har girmansu. Daidai da rana ɗaya ba su taɓa kawo cewa wani abu makamancin rabuwa a tsakaninsu zai zo ba. Haka har suka iso Najeriya yana cike da kewanta. Bayan sun sauka a airport ne ya kira abokinsa da ya zo ɗaukan shi. Dama yana airport ɗin yana jiran shi, don haka ya sanya kayan shi a mota suka nufi gida. A hanyar komawa gida ne suka ga wani hatsari mummuna da ya faru. Sufiyan da ya mugun tausaya musu, ya yi saurin cewa da Amir su tsayar da motar. Parking suka yi a gefe sannan suka nufo gurin. Mutane ne sun taru, wasu sai bidiyo ake ta ɗauka, ana ta yaɗawa, amma an rasa mai taimakon su. Da sauri ya nufi dattijon da ya ɗago hannu alamar neman taimako ya ce, "Baba, me kake buƙata?" Riƙe hannun Safiyan ya yi ƙanƙam sannan ya kamo na 'yar budurwar da ke rusa kuka. Da ɗaya side ɗin nashi ya haɗa guri ɗaya. Cike da tsananin azabar da yake ciki, ya ce, "Ɗan samari, ga amanar 'yata nan Safiya, na baka ita, ni nawa ya ƙare, ba ta da kowa sai Allah sai kai. Jiki na bani za ka riƙe min da ita amana." Juyawa yana fidda numfashi da ƙyar ya kalli Safiya ya ce, "'Yata, ina son duk rintsi duk wuya ki kasance tare da shi. Allah ya albarkaci rayuwarku gaba ɗaya." Kaɗa kai ta shiga yi na sosai kamar wata ƙadangarwa, sam ta kasa furta ko wani kalamu. Wani malami ne ya ƙaraso gurin cike da tausayawa, nan take mahaifin nata ya masa alama da ɗaya hannun nashi yana nufin ya ƙaraso. A hankali ya taka ya isa inda suke, da ƙyar cikin alamun fitar rai ya ce, "Malam, don Allah na roƙe ka, ka ɗaura musu aure yanzun nan bayan an sallaci gawata kafin a sanya ni a kabari." Nan ya soma wani irin nishi yana kalmar shahada har rai ya yi halin shi. Wani irin masifaffiyar kuka ta fashe da shi. Ita shi kenan ba ta da kowa, ta zama marainiya, ba uwa babu uba. A hankali ta sulale ƙasa a sume. Sufiyan da ya zama mutum-mutumi ganin abin da yake kama a mafarki, wannan wace irin ƙaddara ce? A cikin wannan watan ya rabu da 'yar uwarsa abar ƙaunar shi. Ba tare da ya shirya ba, ga wata jarrabawar nan kuma ta sake samun shi ba tare da ya shirya mata ba. Rintsa idanu ya yi, kalaman mahaifinta na masa yawo a ka, nan take wani irin ciwon kai ya dirar masa. Kansa kamar zai tarwatse haka ya miƙe, aka ɗibi gawar iyayen nata aka nufi gidan malamin domin a yi musu sutura. Bayan an wanke su ne aka sallace su kafin a tafi kai su kushewarsu, aka ɗaura auren Sufiyan da Safiya, sannan aka nufi maƙabarta da su. Bayan an binne su sun dawo, malam ya haɗa Safiyan da Safiya ya yi musu nasiha mai ratsa jiki. Sannan suka shiga mota suka tafi. Safiya na cike da zulumin yadda za ta yi rayuwa da Safiyan wanda bata san shi ba, bata san halin shi ba, bata sani ba ma ko mugu ne ko wani abu. Yana tunanin shi kuma yadda zai riƙe ta ba tare da ya ci amanar wannan tsohon da suka faru da suka haɗu ba. Shi dai kawai tunani yake ta ya ma ƙaddara ta biyo da shi ta wannan hanyar da har ya tsaya hakan ta faru a gare shi. Har suka isa gida ya gaza sama musu mafita, ba shi da wani zaɓi da ya wuce ya zauna da ita ko ma a cikin yaya ne. Da suka zo gateman ne ya je lokacin mai gadi ya je sallah, don haka ba tare da ɓata lokaci ba ya wuce da ita part nashi ba tare da sanin kowa ba. Suna shiga falo ya nemi guri ya zauna ya dafe kanshi da ke tsananin sarawa. Tunaninsa bai wuce yadda zai soma shaida wa Momi da Dadi ya yi aure ba, ba tare da saninsu ba. Safiya kam zamewa ta yi a jikin ƙofa ɗakin tana ta rera kuka mai ban tausayi. Ringing ta wayar shi ne ya sa shi miƙewa ya bar falon ya nufi bedroom. Sadiya ce take ta aikin yi mai kuka. Duk yadda ya so rarrashinta amma abin ya faskara. Kukan nata ma har ya wuce na hankali.
Da ta san matsanancin mawuyacin halin da yake ciki, da ba ta sa shi a gaba tana mai wannan kukan nata ba. Kashe wayar ya shiga nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ya ji sauƙin raɗaɗin da zuciyarsa ke yi. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci sannan jiki a sanye ya nufi toilet ɗin ya saka wa kansa ruwa. Sai da ya ɗau minti 20 sannan ya fito ya sanya kaya ya shimfiɗa sallaya ya fuskanci alƙibla. Ko da ya idar da sallah, kasa tashi ya yi a wajen ya shiga roƙon Allah ya ba shi ikon cin jarabawar da ya jarabce shi da ita. Miƙewa ya yi ya haye gado abinsa domin ya samu ɗan kwanciyar hankali a cikin zuciyar shi. Sai da ya rufe ido ne yake jiyo kukan Safiya. Nan take kalaman mahaifinta suka soma mai yawo a ka. Kamar an mintsine shi ne ya miƙe ya nufi falon. Kwance ya hango ta tana bacci a wahale, jikinta banda rawa babu abin da yake yi. Ta yi matashi da hannunta. Abin da ya sake yi tabbatarwa shi ne yadda ta ƙanƙame jikinta, ya tabbata zazzaɓi ne a jikinta, yadda ta ƙanƙame jikin nata waje ɗaya kamar za a gudu da ita. A hankali ya miƙa hannu yana son tada ta amma ya kasa, ga shi bai jin zai iya ɗaukanta. Na sosai ya shiga ƙare mata kallo, ba laifi kyakkyawa ce ya faɗa a cikin zuciyar shi sannan ya saurin miƙewa. Ƙafarsa ya sa ya shiga shurinta har ya samu ta farka a firgice. Addu'a ta yi ta miƙe zaune ta sunkuyar da kanta ƙasa, jikinta na rawa. Tsaki ya ja ya kalle ta ya ce, "Ga ɗaki can ki je ki yi wanka. Don ban son mutum ya zauna ba wanka, sannan har in kina so mu shirya ki san mutuncin addininki." Sababbin hawaye ne suka kwaranyo mata. Sannan a hankali ta amsa mai, miƙewa ta yi da ƙyar ta soma takawa, taku biyu ba ta yi ba jiri ya kwashe ta. Za ta faɗi ne ya yi saurin tallafo ta. Ta ƙanƙame shi tana jin ɗakin yana juya mata. Wani irin shock ya jiyo a jikin shi. Ƙoƙarin janye ta daga jikin shi yake yi amma ya kasa don ba ƙaramin riƙo ta yi mashi ba. Cike da takaici ya shiga takawa da ita har suka nufi ɗakin. Jin ta dawo daidai ne ya sanya ta saurin sake shi, ta ja gefe cike da kunya ta sunkuyar da kanta take ba shi haƙuri. Banza ya yi mata ya nufi gefen gado ya zauna ya dafe kanshi. Me yake shirin faruwa ne da shi? Ya jefa kansa tambaya. Ƙarar da wayar shi yake ne ya sa shi ɗagowa a hankali yana bin wayar da kallo. Sai da ta yi mishi four missed call sannan ya yi picking a na biyar ɗin. Haƙuri ta shiga bashi sosai sai da suka yanke wayar sannan suka koma video call. Kamar a mafarki ta hango 'yar budurwa a bayan Sufiyan. Fuskar na ɗigar ruwa. Zaro idanu ta yi a tsorace tana nuna mai bayansa. Juyawa ya ga Safiya da ta fito daga wanka a takure a waje ɗaya. Kautar da wayar yayi yadda Sadiya ba za ta ci gaba da ganinta ba. Ya buga mata tsawa wanda ya mugun firgita ta. Hanyar falo ya nuna mata fuska a haɗe. Saurin ficewa ta yi sannan ya maida wayar position nata. Yana kallon ta ya ma rasa me zai ce wa Sadiya da take jifan shi da kallon tuhuma. Rasa ma ta inda zai soma yi mata bayani ya yi har ta zuciya ta kashe wayar. Kiranta ya shiga yi inda ya samu ta yi picking da ƙyar sannan ya mata bayanin komai don sam ba sa ɓoye wa juna sirrinsu da damuwarsu ma gaba ɗaya. Hankalinta ita ma ya tashi sosai amma ganin da ta yi nashi ya fi tashi ya sanya ta dinga kwantar mai da hankali. Sannan ta roƙe shi da ya riƙe amanar Safiya kamar yadda shi ma ya ba da nata. Ta kuma nusar da shi da kalar abin da ya yi wa Safiya ita ma za a yi mata ko fiye da haka, don haka ya riƙe ta amana. Jikinsa a sanyaye ya yi mugun sanyi, ganin tun a ranar farko ya fara mata tsawa, hakan na nufin kenan shi ma ranar da ya baro Sadiya hakan aka yi mata. Oh Allah ya yafe min, ya faɗa a cikin zuciyar shi ba tare da hakan ya fito fili ba. Duk yadda ta so ya haɗa su shi ita da Safiya ƙi ya yi, sai ya kashe wayan ma ya gaba ɗaya.
Abokinsa ya kira ya nemi alfarmar da ya yi musu take away, don ko ba a faɗa ba ya san tana jin yunwa. Kiraye-kirayen sallar magariba ne ya sa ya ɗauro alwala ya fito falon don tafiya masallaci. Hango ta ya a takure kanta a jikin sofa abin tausayi. Gaba ɗaya sai ya ji ba daɗi. Don haka ya isa inda take, a hankali ya tsuguna ya rufe gap ɗin da ke tsakaninsu. Jin nishin mutum kusa da ita ne ya sa ta ɗago a tsorace. Ja baya ta yi cike da tsoron abin da zai sake biyo baya. A hankali wanne mai koyon magana ya ce, "Ki yi haƙuri tsawar da na yi miki ɗazu, sannan ki tashi ki yi sallah." Cikin kaɗa kai ta amsa sannan ya tashi ya fita. Miƙewa ta yi cike da azabar zazzaɓi da ciwon kai ta tada sallah don lokacin an tayar da sallah ma. To uwa, a nan za mu dakata da wannan labarin, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Makahon So, wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.